Mu daman mun sani duk wanda ya ɗauki ƙasar Faransa aminiya sai ta ci amanar shi, duk wanda ya ɗauki ƙasar Faransa uwa sai ta yadda shi tsakiyar hanya. Rana tsaka za ta yadda ka ta ci amanarka, domin ƙasar Faransa da kaga tana alaƙa da wata ƙasa sai don ta more shi ne ta yadda ganga. Wannan mun sani, mun gani, mun sani ga alama, ko mu ce ga ma gani da ido ya ishi wani, ko gani da wani in ji Hausawa ya ishi wani tsoron Allah. To Allah ya ƙara nesanta mu da ƙasar Faransa da ma sharrinta. Rikici tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Algeria, sai ku biyo mu domin ku saurari abin da ya wakana tsakaninsu. Idan har kai sabo ne cikin tashar tamu, sai ka yi ƙoƙari ka sankama mana alamar like domin yana ƙara ƙarfafa mana ƙarfin gwiwa mu yi ci gaba da sabko muku sabon bidiyo, labarai da ɗumi-ɗuminsu. Sai a sha kallo lafiya. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga nan tashar taku mai farin jini. Rikicin diflomasiyya ya kama tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar Faransa, yayin da ƙasar Algeria ta riƙe mutum 12 na ƙasar Faransa, ta ce musu ta ba su awa 28 su bar ƙasar. Har yanzu dai ba a bayyana dalilin da ya sa rikicin ya tashi tsakaninsu, ko rikicin mu ce ya soma tsakaninsu, don ita ma ƙasar Faransa ita ta fara korar jakadun ƙasar Algeria guda biyu. Daga ciki akwai guda wanda shahararre ne, an san shi a kafafen sada zumunci. Mutum ne wanda ana bibiye shi, yana da mabiya ƙwarai matuƙa. To ita a ƙasar Faransa ita ta fara riƙe ma ƙasar Algeria mutum biyu wanda ta ce tana tuhumar su da wani laifi. To har yanzu dai ba a bayyana meye dalili ba. To mu mun dama mun san sai wannan rikici ya faru tsakaninsu, domin duk wanda ya ɗauki ƙasar Faransa aminiya sai ta cuce shi. Kuma duk wanda ya ɗauki ƙasar Faransa uwa sai ta yadda shi. Domin mun gani ƙasashe daban-daban irin yadda take wulaƙanta su. Daman da ka ga Faransa tana alaƙa da ƙasa, son take ta cuce ta ko son take ta ci amfaninta ta yadda ganga. Mu haka muna kira zuwa ƙasashenmu su ƙara ɗaukar izina ga ƙasashen rikicin da ya faru tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar Faransa. Kimanin mutum 12 ma'aikatan diflomasiyya wanda suke nan ƙasar Algeria, ita ce ƙasar Alger. Mazauna ƙasar Algeria 'yan ƙasar Faransa, ƙasar Algeria ta ce ta ba su awa 28 su bar mata gari. Ta mai da martani biyo bayan da ƙasar Faransa ta riƙe mata mutum biyu tana tuhumar su da wani laifi. Rikicin masana suna cewa zai iya wargaza alaƙoƙi daban-daban wanda suke tsakanin ƙasashen biyu, domin ƙasar Faransa da Algeria akwai alaƙoƙi da dama wanda na ci gabansu ne tsakaninsu. Amma mu mun san har gobe wanda ya ɗauki ƙasar Faransa uwa to sai ta yadda shi, duk wanda ya ɗauki ƙasar Faransa aminiya sai ta cuce shi. Da kaga ƙasar Faransa tana hulɗa da wata ƙasa don ta ci moriyarta ne. Muna ƙara maimaitawa shugabanninmu su ƙara ɗaukar izina. Allah ƙara nisanta mu da tsinanniyar ƙasar Faransa, ba mu buƙatar ta, Allah ƙara nisanta mu da ita. Can rikici Allah ya sa ruwan sanyi tsakanin su ko Allah ya wargaza su can su duka. Domin ƙasar Algeria can daman kun san munafuka ce. To sai dai mun ƙara saduwa a wani sabon bidiyo. Kar a manta da alamar like domin yana ƙara ƙarfafa mana ƙarfin gwiwa. Kuma in ba ka yi subscribe ba sai ka yi subscribe, domin da zarar mun saki bidiyo ya iso gare ka. To kuna nan daga nan kuna samun labari daga nan tashar taku Studio Hausa TV. Za ku ga mun yi sake-sake a channel ɗin nan, ba wani abu ne ba face don mu kawo muku labarai masu daɗi domin mu inganta muku labaran da muke kawo muku yanzu dai insha Allah gadan-gadan mun komo samun aiki sai Allah ma sha'a. To sai mun ƙara saduwa a wani sabon bidiyo.